A 'yan kwanakin nan dai ana yawan samun tashin gobara, musamman ma a gidajen mai da kuma shagunan sayar da iskar gas. Kuma mafi yawan waɗannan gurare ana gina su ne a kusa da gidajen jama'a, wanda suke ganin hakan a matsayin barazana ga rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma. Duba da ibtila'in gobara da akan iya samu a wasu lokutan. Kamar yadda hakan ta faru ga wasu mutane a yammacin jiya a unguwar Rijiyar Zaki bayan wani kamfanin gas ya kama da wuta.
Allah da ya jarabe mu da wannan ibtila'i gaskiya. Sabida a jiya lokacin da abin nan ya tashi, wallahi gaba ɗaya unguwan nan da maza da mata kowa ya ruɗe ya rasa inda zai, da marasa lafiya da masu lafiya, gaba ɗaya kowa ya rasa inda zai. Abu ne duk inda ka zaga gani za ka yi ana ta fita daga gidaje. Sabida wannan abu ne mai haɗari, mugun haɗari da shi, amma da yake Allah ya shiga cikin al'amarin cikin kiyayewar Ubangiji, Allah ya tsaye da abin iya gun kawai. Babbar godiyar mu kenan ga Allah subhanahu wataala da Allah ya tsaye da abin iya bakin wannan gu. Tunda akwai guraren da abin ma ya ɗan faɗa wasu gurare, amma dai duk Allah ya shiga cikin al'amarin, Allah ya taƙaita abin.
Eh, akwai wani yaro ɗaya daga ciki yana ɗura gas ɗin, sai kin san dutse ya haɗu da dutse, ko kuma wannan ƙarfen da ake kwancewa ya haɗu da wani ƙarfen, in yana fitowa ko ya wuta ta tashi za ki ga tunda shi yawo yake yi ko, amma ta ɗan taɓa shi a haka a hannu ba shi ne kawai a wannan matsalar.
Kan wannan batu mun tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara na nan jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, game da rahoton da ke bayyana cewa su ne ke da alhakin ba da izinin gina irin waɗannan wurare.
Na'am, an samu asarar dukiya amma ba a samu asarar rai ba, wanda kuma dukiyoyin da aka rasa ya haɗar da motoci guda biyu wanda sun ƙone gaba ɗaya. Akwai mai ƙirar Peugeot, akwai mai ƙirar J5 ɗin wacce ake sauke gas ɗin daga cikinta. Akwai ta ukun kuma mai ƙirar ‘yar kurkura wacce ita ma ta ƙone, amma ita bata kai ga ƙonewa gaba ɗaya ba. Sai kuma shaguna guda biyu da suke maƙwabtaka da shagon gas ɗin, da kuma wata makaranta ita ma da take daura da shi wannan shagon gas, wanda ita ma aka samu asarar ajujuwa guda bakwai da ofis guda ɗaya da banɗakuna guda biyu. Wayannan su ne kusan abubuwan da aka rasa a wannan guri. To, kusan al'umma ne suke fahimtar cewar hukumar kashe gobara ita take da alhakin ba da lasin na aiwatar da irin wannan kasuwanci na iskar gas ko na man fetur, wanda kuma ita hukumar kashe gobara ba ita take da alhakin ba da wannan lasisi ba. Hukumar DPR ita take da alhakin ba da wannan lasin na gudanarwa. Hukumar kashe gobara tana ba da certificate ne na safety a yayin da mutum ya cika dukkanin ƙa'ida da ya kamata wanda ba za a samu haɗari na gobara ba, sai hukumar kashe gobara sai ta ba shi certificate na gudanar da kasuwanci irin wannan, amma ba ita take ba da lasisin aiwatarwa ba.
Saminu Yusuf Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta nan jihar Kano. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.